Kan batun cika shekara ɗaya da juyin mulkin da ya hamɓarar da zaɓaɓɓiyar gwamnatin ƙasar ta Mohamed Bazoum, inda wasu jagororin siyasa ke kira da abi hanyoyin sulhu wajen daidaita al'amurra. Alƙasim Muktar minista ne a hambararriyar gwamnatin Bazoum ɗin, kuma Muktar Adamu Bawa ya tambaye shi ko ya zai kwatanta mulkin sojoji a cikin shekara ɗayan nan?
Kasan aksari ita gwamnatin ta juyin mulki gwamnati ce ta riƙon ƙwarya wadda ba a iya cewa kamar za a auna kamar wani aikin ta haka cikin ƙanƙanan lokaci. A nawa tunani, ma'auni babba shine dai ɗora ƙasa bisa turbar da za ta kai har lokacin da za a yin zaɓe. Amma dai idan aka lura bisa kan magana ta tsaro, a yanzu ina iya cewa Nijar sojojinta suke tsaranta su da kansu. Tunda in ka lura kusan al'ummar ƙasanmu abin da ya bayyana shine magana kawo wasu sojawa na wasu ƙasashe, musamman kamar sojoji irin na Faranshi da kinginsu. Abin da wannan juyin mulki ya bayyana shine al'ummar ƙasarmu ba ta son haka nan.
Amma wasu suna cewa batun tsaro yanzu al'amura kamar sun ƙara lalacewa ne, kuma yankuna irin su Tilaberi wanda dama nan aka fi fama da matsalar su waɗannan masu kai har-hare, abubuwa sun ƙara zafi, sannan kuma matsalar tsaro ta sake dawowa har inda ma a baya kafin zuwan wannan gwamnati babu, irin su Difa da Doso.
To wannan ina iya cewa ko a baya akwai irin wa'annan matsaloli. Kasan matsala kamar ta yaƙi na sunkuru irin na 'yan ta'adda ba a cewa ga tauri guda ne take. Abun dai magana shine a yanzu babu wasu alƙaluma da ke iya tabbatar da cewa gashi harkar tsaro ta lalace ga baki ɗaya ko ta ƙara ƙamari. Illa dai iyaka abun da dai aka sani shine yanzu sojojin ƙasanmu su ne suke aikin ganin cewa sun daƙile maganar tsaro ba tare da gudunmuwa kama sojawa irin na Faranshi da Amurka wa'anda sun daɗe cikin ƙasanmu. To kenan ana iya cewa in ma ana samun wasu matsaloli, to ka san tun da su wa'annan sojawa akwai wuraren da suka riƙe lokacin suke aiki, zai yiwu gusawarsu kahin sojojinmu su shirya su ƙara gyara zama yana iya haddasa wasu matsalolin da kama ba a saba ganin su ba.
Wasu suna da ra'ayin cewar an kori Faransawa amma kuma ana yi wa sojojin Rasha da 'yan Wagner ana yi musu maraba. Kamar baka ganin har yanzu dai ana nan gidan jiya.
A zahiri a aikace babu wani wanda zai ce maka ga sojojin Rasha kamar bisa hilin daga, babu su. Kuma matsala duka inda take ba wai matsala sojojin Rasha ba ko wasu matsaloli. Matsala ce wanda ta bayyana kamar 'yan ƙasa na ganin cewa kamar ba mai daidai ba lokacin da mun kawo sojawa na ƙasashen waje cikin ƙasanmu, kamar matsala ce ta inci. Kuma suna ganin duk wanda ma za a kawo, in dai za a kawo shi ne ba sojawa ba ne kamar na mulkin mallaka kamar irin horon shi da kinginsu, su al'umma na ganin a'a ba ma wata matsala ba ce.
A masha Allahu, al'umma 'yan uwa 'yan ƙasanmu ta Nijar. Wannan dai kowa ya san shi kuma kowa ya san ko wane ne shi. Kasim Muktar kenan a lokacin da 'yan jarida suke mashi tambayoyi dangane da tsawon kimanin shekara guda kenan da aka kifar da mulkin Bazoum Mohamed. Wato Kasim Muktar a lokacin da aka yi juyin mulki yana ɗaya daga cikin mutanen da suka yi declaration, kusan in ce ma shi ne ya karanta takardar declaration ta cewa ba su yarda da juyin mulki da aka yi ba, kuma suna kira maza-maza da gaugawa a saki Bazoum Mohamed. Wannan Kasim shi ya karanta wannan takarda, suka ce ba su yarda ba, su ma za su ɗau nasu mataki. A kwana a tashi yau kimanin shekara guda kenan daidai 26 ga watan Juye na shekarar 2023 zawa 26 ga watan Juye na shekarar 2024 kenan.
Yau shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani ya cika shekara guda da kama mulkin ƙasarmu ta Nijar, da ceto ƙasar Nijar daga cikin hali wanda 'yan siyasa suka kai ta. Wato Kassoum Moctar ya cikin bayanan shi, mutane kun ji inda yake tabbatar da cewa ashe sun yi kuskure a lokacin da suke kawo sojojin ƙasashen waje, musamman ma na Horanshi da na Amerika da sauran sojojin nan na mulkin mallaka da suka kawo su cikin Nijar suka aje. Kasum yake magana cewa ashe sun yi kuskure. Wato yanzu ne Kasum ya gane cewa sun yi kuskure. A can baya a lokacin da al'umma 'yan ƙasa suke kira da cewa kar a kawo waɗannan sojoji, kar a ba su wuri. Ai yana tare da Mahamadou Issoufou, kuma yana cikin gwamnatin Mahamadou Issoufou. Me ya hana a wannan lokacin ya ba shi shawarar cewa kar a kawo su? Me ya hana a wannan lokacin su nosar da 'yan ƙasa cewa waɗannan mutane in aka kawo su abin ba zai haifa ɗa mai ido ba? Wato sai yanzu da al'ummar Nijar suka tashi suka zage damtse suka kori turawan mulkin mallaka a lokacin da 'yan siyasa ne suka kawo su. Yanzu ne suke gane cewa a'a, sun yi kuskure, ashe dama can al'ummar Nijar tauye su ne aka yi na su huto da ƙarfinsu su bayyana abin da suke muradi kuma abin da suke so. Kasum, a matsayinka na ɗan ƙasa ɗan Nijar, ina tunani wannan ba shi ba ne juyin mulkin da ya saba ritsawa da kai a cikin gwamnati. An yi juyin mulki na Baba Tandja Mamadou a lokacin kana kakakin shugaban ƙasa na Baba Tanja a wannan lokacin. Wato wannan juyin mulki da aka yi kusan shi ne juyin mulki wanda daga gare shi ne matsalar Nijar ta fara. Wanda daga gare shi ne matsalar Nijar ta fara. A lokacin da Salou Djibo ya ɗauki mulki, babu turawan Horanshi ko guda cikin wannan ƙasa tamu, kuma ƙasanmu tana zamanan lahiya hankali kwance iya gwargwado. Amma ko da aka ba Mahamadou Issoufou mulki tsawon shekara ɗaya, ya kawo sojojin nan cikin shekara ta 2012. Haka Mahamadou Issoufou ya kawo su. An ba shi mulki 2011, ya kawo su 2012. Sabida su zo su kama mishi mulki, su zo su tsare mishi mulki. To Allah Ubangiji ya ƙara kare ƙasarmu, Allah ya ja zamanin shugaban.